Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake ta kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Komai da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin naɗe tabarmar kunyar shi ya ce mata baki yarda da ni bane ba, a cikin mafarki ta gaya min sunanta. No, kawai na ga kamar ni ma ina buƙatar na san mafarkin ne. Da Allah idan za ku mafarkin ka gaya min sai mu yi tare. Tsaki ya tare da rufe ta da faɗa, sannan ya ce mata gobe ki shirya mu je asibiti domin ina son kit a gidan nan, sannan ya shiga ban ɗaki abin shi. Kashere. Ranar sunan walima kawai aka yi, shi ma kuma ɗan dankar na ce ta dame ni ne, amma wallahi ban so hakan ba, sai dai kuma yaran sun yi wani irin goshi, musamman Kadi take tofa musu addu'a na baki da kambun baka. Addu'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake tofa wa Hassan da Hussein shi take musu ko ni na musu. Bayan an yi walima da dare ta taya ni kwashe komai. Washe gari suka wanke komai ita da ummanta da matar baba, sai maman Ummi. Matan gidanmu kuwa ƙyashi da hasada ya hana su sukuni. Bayan an gama suka ci gaba da soya min nama. Kadi ta yi min komai a rayuwa, don sai gashi har da yajin da ban samu haɗawa ba ta haɗa min. Yara kuwa ta yi musu kaya ya kai kala biyar, sannan ni ma ta yi min kala biyu. Irin hidimar da ta shi yasa ita da mutanen da suka tsaya min na raba naman biyu na basu. Ƙin karɓa Kadi ta yi, sauran kuma ta sa su. Dole suka amsa, har fushi na bata damu ba. Kullum za ta zo duba yaron ta kawo min abin da bani da shi sannan ta bar gidan. A hankali muka shiga rayuwar jego, yarana suna ƙara girma, ina kuma mai da hankali akan ginin jikina yadda zan amfani kaina gaba har muka cika 40. Sannan da Umma za ta tafi na haɗa mata 19 na arziki, muka rabu lafiya. Kadi ta kuma nema min wacce za ta taya ni rainon yaran. Maman Ummi kuwa ina kyautata mata. Kuma yanzu sana'arta Allah ya sa mishi albarka har tana sayan abin da ba ta iya saya. Mijinta yakan ce mata ai mamar tagwaye macen arziki ce, matar rufin asiri ce. Shi yasa duk abin da ta saka hannu zaka samu albarkar shi ya wuce yadda kake tunani. Haka yake sambatu, ta yi ta dariya tana gaya min. Share ta nake a hankali yarana suka shiga wata 6, a nan suka yi ‘yar mashashshar haƙori. Bayan ya fito ni ma kuma na koma aikina, na kuma ɗaukar su muka nufi Gombe. Tsoron baba ya hana ni ƙarasawa, haka na gama ƙarewa gidanmu kallo, zuciyata tana wani irin bugawa, sannan na juya cikin damuwa. Na dawo Kashare. Ko da na dawo na yi kuka a ɗakina inda na saka yaran a gaba na ta kuka ina tausayin su da kaina. Yaran sak fatar ubansu ne da shi. Komai nashi sun ɗauka, gashi ba su da rigima sai dai rashin son mutane. Hakan ya yi min daɗi don ba na son ana yawan ɗaukar su ana kiran su yaran Turawa. Waɗansu 11 aka tura mu karatu Ghana da Kadi, kallonta ne cikin sanyin jiki na ce mata, za ki iya tafiya, ni babu inda za ni. Da a ce yaro ɗaya ne ko yarinya ɗaya zan tafi da ita, amma biyu ga wahala ga abubuwa, waye zai ɗaukar min rainon yaro? Ki je Allah ya baki sa'a, ki je Allah ya baki sa'ar tafiya. Duk yadda ta so na je ba zan yi bane ba saboda rashin wadata. Ghana ba kamar sauran ƙasashen Afirka ba ne, tana da tsadar rayuwa. Idan Najeriya uwar Afirka ce, Ghana ita ce zuciyar Afirka saboda yadda suka ci gaba. Kuma ko South Africa ba za ta nuna mata wannan ci gaban ba. Haka muka rabu da Kadi, gashi shekaru 3 za ta yi, idan ta dawo za su riƙe ta a garin Abuja na shekara ɗaya. Mun yi kuka sosai sannan muka yi salama na raka ta har Gombe. Bayan tafiyar ta na dawo wata sabuwar rayuwa. Ban taɓa hankalta da tsaya min da Kadi ta yi ba, ban fahimci taimakon a kaina ba sai bayan tafiyar ta na fahimci hatta abincin da nake bata kuɗi ta yi mana siyayyar shi tana kason ya fi nawa. Hasali ma bata amfani da komai da na bata. Maman Ummi take bawa tana sakawa a asusu, sai da wata ya ƙare na lissafin abin da zan saya mana na ga babu kuɗin da zan riƙe ko da wani abu ya taso. Ranar na yi kuka saboda Kadi mutum ce sukutun da guda. Maman Ummi ta ga ban fito ba shine ta zo duba ni, ta ga na saka yaran a gaba ga kuɗi na ajiye ina kuka. A take maganar Kadi ya dawo mata, Maman Ummi idan na tara mata kuɗin za ta iya biyan kuɗin haya cikin nutsuwa, wallahi bata san hidimar iyali ba. Sabida da asibiti biyu ta yi aiki lokaci guda. Sannan kin ga yaran suna buƙatar kulawa domin idan a gidan ubansu suke wallahi sun fi ƙarfin kulawar mu. Idan ma ba a ɗauko masu kula da su daga ƙasar waje ba, ina fatan ubansu ya zo gare ta kafin rayuwarta ta sauya, domin ciyar da iyali babban al'amari ne. Sannan gashi ba ta da kowa a garin nan, idan ta koma gida tsohon mahaifinta yake hana ta zuwa gurin mahaifiyarta. Don Allah duk ranar da kika ga ta shiga damuwa gashi ki bata kuɗin duka, Allah zai tsaya mata. Wani irin tausayin Inaya ta bata, gashi ta zauna sai share ƙwalla take. Anya za a samu abokai na gari irin Kadi? Zama ta a bakin katifar ta ce, "Maman 'yan biyu, meye na kuka?" Cikin shekar kuka na ce mata na cire kuɗin haya 20,000, ga kuɗin cefanen kayan abinci na ware, sabulun wankin mu, zan biya kuɗin reno. Maman Ummi, kuɗin da ya rage 2,000 ne, gashi ba su da famfas ɗinsu. Allah ka dubi rayuwata. Rike hannuna ta sannan ta ce min, "Haba ina, ki godiya sosai, Allah ya ƙara miki, insha Allah rayuwarki za ta inganta. Akwai saƙonki, amma dole ki haɗa da sana'a ko da kasuwanci ne domin riƙe iyalinki. Insha Allah baban 'yan biyu zai zo gare ki." Fita dai sai ga ta da ƙaton akwatin katako ta zo aka buɗe, sannan aka cire ₦79,000. "Khadija, Khadija ko?" Murmushi ta min sannan ta ce, Wani irin kukan farin ciki ne ya kama ni, na sake shi a hankali ina shekar kuka tare da rungume kuɗin, ina jin shi kamar Kadi ce a gabana. Na ɗago kai ina cikin kuka na ce mata, "Kadi mutum ce. Wannan maman biyu ai ta fi ƙarfin haka ma, matar ta san halacci." Haka muka yi kukan mu tare sannan muka share hawayenmu. Daga ranar na tattara kuɗin na fara tunanin abin da ya dace, ina ƙoƙarin kula da yaran. Cameroon. Zaune suke a gaban Baffa ya ƙura musu ido, tausayin rashin uwa tare da rashin nagartaccen uba ya sa shi kasa aiwatar da nufin shi a kansu. Na aurar da su Zaira. Abdulhakim ya ce yana son zai tafi da ita can inda yake karatu, Kumasi. Shin za ki amince da auren shi ko kina da wanda kike so? Sake sun koyar da kanta ta yi, tattaunawar su da Bilkisu ya dawo mata a hankali. Mama ta yi laifi mai girma, domin wanke laifinta daga zuciyar zuri'arta. Za mu sadaukar da kanmu da rayuwarmu. Idan Baffa ya baki abin da yake so, ki amsa hannu biyu, haka zai wanke laifin namu. Murmushi ta yi wanda yake ɗauke da kwala ta ce mishi, "Baffa, duk abin da ka bani a rayuwata ina son shi, ko da kuwa zai zame min guba. Ba zan taɓa da na sani da zaɓin ka ba." Murmushi ya sana ya kalli Bilkisu ya ce mata, "Ke ai mun gama komai ai, kuma kin amshi kurma hannu biyu." Gyaɗa mishi kai tai sannan ya ci gaba da cewa, "Za ku tattauna da su. Ban sani ba ko za ki iya zama da shi, amma yana aiki a nan Yawunde. Kuma ba laifi, matsayin shi na babba zai iya ɗaukar nauyin duk wata damuwar ki. Jikokina ne kamar ku, kuma na yi imani za ku zauna lafiya. Insha Allah za ku yaba da zaɓi na. Sannan na tura gidan 'yan uwan babanku sun bar min komi, amma kasancewa da uba yake ado ya sa ni zan bar su su yi ikon su." Gyaɗa kai suka yi sannan ya kuma saka musu albarka suka miƙe za su fita, ya ce musu, "Idan kuna da wanda kuke so ku yi magana." Juyawa Zira ta cikin nutsuwa kanta su kai ta ce mishi, "Da mu da kanmu duk ikonka ne, ba mu da wata damuwa a kanku. Don haka ba mu da zaɓi sai naka, ko da kuwa ya fi ƙarfinmu za mu zauna da shi a haka. Don haka dukkan ababen ikonka ne." Murmushi ya sannan ya ce musu, "Amma na ga ke Zera ba ki gama makaranta ba, kuma na san za ku so yayarku tana nan tare da ku." Murmushi Bilkisu ya sannan ta ce mishi, "Adda Inayat ba za ta hana komi ba, ko tana nan ko ba ta nan. Bikin magaji baya hana na magajiya." Tana faɗar hakan suka fita. Kawun Sabu ya shigo ɗakin ya zauna sosai, ya shiga mishi bayanin wani aikin da Zakiya ta saka shi. ‘Yan uwansu na ƙasar Larabawa sun jima suna tattaunawa kafin Baffa ya yi shiru. Bayan ya ɗauki wani casbin shi ya shafa turare a cikin sannan ya fara addu'o'i, murmushi ya sannan ya ci gaba da cewa, "Ikon Allah. Ai laifin uwar shi ce da ta yi fushi da shi. Da ta janyo shi jikinta da babu abin da zai faru, sun samu duniya sun manta da cewa su barci suke wasu na musu minshari. Ka gaya mata ta faɗa wa uwar shi dole sai ta yi haƙuri sannan ta kuma ci gaba da addu'a. Masallatai da asibitoci da gidan marayu, insha Allah za ta ga ikon Allah. Kar ta yarda ta yi fushi akan lamarin shi domin yana dab da dawowa cikin nutsuwar shi. Matsalar shi ɗaya ce, matar shi ta kafe shi a jikinta. Ta kafe shi a jikinta ne, idan ba ita ta so ba, ko da an kira shi ba zai yi ya dawo ba, sai ita da kanta ta dawo da kanta dan kanta. Amma insha Allah komai ya farko zai ƙarshe domin komai yana tare da lokacinsa ne." Da wannan kawo Abu ya fita ya gaya wa Zakiya. London, ƙarfe 2 na yamma yana zaune ya zuba leg ɗin shi a saman center table, yana riƙe da wayar shi, ya nutsu sosai akan intanet, yana wani aiki na kamfanin shi da yake Nairobi na ƙasar Kenya. Kamfanin sarrafa tayar mota yake son yayi, don kwanaki ƙalilan da suka wuce sun yi hira da wani ɗan kasuwa wanda yake da hannun jari a kamfanin motocin shi. Ya mishi tayin ya buɗe kamfanin wani abu a ƙasar, ya buɗe kamfanin wani abu a ƙasar mana, da ke mutum ne mai mugun kishin ƙasa da kuma son yadda harkokin kasuwanci a ƙasashe daban-daban na duniya yake, shine ya fara tunanin buɗe kamfanin sarrafa tayar mota na Inmal. Murmushi ya sannan ya ce, "Da a ce za ki haifa min yara, sunansu zan saka a jikin kamfanin. Wannan kamfanin kyautar daren farkonmu da ke ne. Na baki shi saboda kin cancanci kyautar haka.
Assalamu alaikum. Daga sama Zee ta leko saboda tashin hankali, bata san lokacin da ta shiga haɗa step uku uku ba saboda zunzurutun kishin da ya kamo ta. Kamar za ta yi kuka ta iso inda Su'ada take. Bai kalle su ba balle Zee ta saka ran ya kalli Su'ada wacce kusan rabin manya-manyan ƙirjinta suke waje, sai kunnenta da ta saka Bluetooth tana magana tare da lashe bakinta tana satar kallon Malik wanda hankalin shi yake kan waya. A dame Zee ta juya gare shi cikin jin haushi ta ce mishi, "Ya Malik, ko za ku koma sama ne?" Gyara zama ya yi sannan ya zuba mata ido kafin ya zabga mata harara sannan ya ce mata, "Gidana ko gidanki?" Ke Su'ada ta juya bayan ta cikin haɗe fuska ya nuna mata hanyar waje yana faɗin, "Na kuma ganin ki sai na sanya a rufe min babanki, maza out!" Da sauri ta fita tare da yadda kullun da aka bata ta kawo. Miƙewa ya zai ta maza ta ɗauke maganin tana zare idanu. Yana zuwa ya amshi maganin bayan ya murɗe hannunta yana kallon yadda ta ruɗe. "Kar na kuma ganin ƙafarki a waje. Kuma ki wuce ki shirya mu tafi asibiti." Kamar za ta fasa kuka tana hanyar sama ya bi bayanta. Tana shiga ɗakinta ya shiga nashi, akan mirror ya ajiye ƙunshin. Bayan awa 2 shi hankalin shi kwance, Zee kuwa kuka take kamar ranta zai fita. A gaban likitan da ya musu bayanin ba za ta iya ɗaukar nauyin ciki a jikinta ba, ko da ta ɗauka to zai zube.
Babbar damuwar ta yadda ta ga yarinyar tana kuka za ta bi ta yafi komai ɗaga mata hankali. Har ta isa masaukinta tunanin ƙwayar idon Malik da na yaran nan take. Wannan abin da ban mamaki yake. Soyayyar yaran ƙara samun matsuguni yake a zuciyarta, wani irin ƙauna take musu mai matuƙar wahala ta yi wa wani na daban. Har dare tana nazarin yaran da kuma uwarsu, musamman yadda ta ga kamarta da Nimra. Ajiyar zuciya ta sauke tana kuma girgiza ƙafarta tare da fatan Allah ya nuna mata gobe ta koma ta ga yaran. Cameroon, shekara 3 baya, kakansu ya ɗaura musu auren da jikokin shi maza saboda biyayyar da suka yi alƙawarin za su mishi. Kuma hakan ya kasance sun amshi auren domin faranta mishi rai. Duk da kowacensu ba ta da ra'ayin mijinta aka bata, sai dai kuma haɗin ya zame musu alkhairi domin Bilkisu da take tsammanin mijinta mai suna Abdulrahman kurma ne. Sai ta ga ba haka ba ne, zunzurutun rashin son magana ce yasa ake kiran shi da kurma. Daɗin daɗawa sojan Kamaru ne mai matsayin kanal. Abin ya mata daɗi, cikin ikon Allah ta sami miji irin wanda bata tsammaci samun shi ba. Sai Zahira, mijinta shi ma ya gama karatun shi yana koyarwa a nan jami'ar da ya gama karatu. Sau da yawa kakansu yakan turo iyayensu akan su ga irin zaman da suke yi. Kurma shine yaron Habu na biyu, yana da wata babbar 'yar mai suna Maman su Inayat. Sai mijin Zahira mai suna Faruk kuma shi Sha'aibu ne ya haife shi. Wannan dalilin ya sanya duk suka yi na'am da yaran kuma suna zaune lafiya domin Bilkisu ta haihu, inda ta samu mace. Ba zato balle tsammani kawai ya sanya ma yarinyar sunan mama, inda suka sanya wa yarinyar Inan. Zahira ce har yanzu Allah bai kawo ba kuma suna kan addu'a Allah ya ba su mai amfani. Gombe. Maryam ta haihu ta sami ɗa namiji, ita ma Nusaiba tana goyon cikin na biyu kenan. Alhamdulillah gidajensu babu matsala domin mama ta ba su tarbiyyar da ya dace kuma su ma mazansu ba su da wata matsala. Suna zaune da su da amana. Ishaq yana nan Gombe dan har yau bai cire tsammanin haɗuwa da Inayat ba. Dan gani yake tana kusa da shi, shi yasa yake garin Gombe yana aiki kuma yana ci gaba da kula da Nusaiba da Maryam. London. Dan Allah ya Malik ka bari na fita mana, ina son cin abinci kuma. Yadda ya watsa mata rana ya sa ta haɗiye yawun tsoro. A yanzu ita kanta tana mamakin yadda Malik yake cin ubanta a tsanake. Babu hayaniya babu komai, kawai zai ci mutuncinta ba tare da ya duba dangantakar da ke tsakaninsu ba. Yana gama shiryawa juya zai fita ta riƙo hannun shi, ba ni da kowa a nan ƙasar sai kai, ba ni da ko ƴa. Ba ni da ko ƴa. Mahaifata ta lalace kai kuma ka juya min baya, don Allah ka rufa min asiri. Jan ne hanyoyin shi ya sannan ya juya tare da ɗago fuskar ta ya ce mata, kuskuren da kika min yana da yawa. Kin yi min laifi amma na zaɓi zama da ke ba wai don ba ni da zaɓi ba ne, kawai ina son ki da zumuncin iyayenmu ne. Zee, ina son haihuwa. Cikin wani murya ta ce, amma kai ne ka ce min ba za ka taɓa neman haihuwa ba. Shi ya saka mata hannun shi a baki sannan ya juya ya fita abinci. Zama ta yi ta fashe da kuka tare da cin alwashin sai ta hana shi sukuni ita ma. A cikin shekaru 3 ba don ta yi da gaske ba, da tabbas sai ya sanya zuciyarta bugawa domin kuwa tsakanin shi da Allah yake tubure mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.